أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 228 cikin wannan littafi na Taqiyuddin Hilali. A kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda na sanar, na ce gobe Mande, Litinin, idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu fara koma karatunmu na Hukubatun min Tarikh. Ran Talata za mu koma karatun Alfitnatu fi Hayatil Anbiya'i was Sahaba. Sannan akwai ɗan uwa Malam Abu Jafar. A Malam Abu Jafar, littattafan da ka aiko mana daga Misra sun ƙaraso. Wannan littafin Jawahirul Rasail ne na shi Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi. To sai da ya zo, wanga wannan bangon, sai da ya zo cikin littattafan da ka aiko. To wannan Jawahirul Rasail din muna da shi, amma Allah ya saka da alheri. Sannan ga wannan littafin, duk za ku ga akwai hoton shi Ibrahim a jiki, a Alfatawa, wato Ittihafu Sami Warrawi bi ba'ad ajubati Sheikh Islam na shi Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi. Sannan ga wannan littafin, za ku ga da hoton shi shi ma a jiki, Alkanzul Masu, za ku gani gashi nan a jiki. Sannan da wannan littafin, shi ba nashi ba ne, sunansa Abul Anwar Kawatir Haula Ayatul Qur'an Alkarim. Wannan littafin yana ciki. Sannan da wannan littafin Maulidu Insanil Kamil, ga sunan littafin nan kun gan shi, a min fuduyati min fuyudatil Arif Billahi Alkamil, Sayyidi As-Sayyid Muhammad bin al-Mukhtar At-Tijani Ash-Shinqiti wanda ya rubuta. Sannan akwai wannan littafin Shazaratun min Imla'i Alwaridat, wanda Ash-Sheikh Ali Sisi Qalamul Faida wa Aminu Sirri Sheikh Ibrahim Inyasi Alkaulahi shi ma ya rubuta. Sannan ga wannan littafin Jami'u Jawami'id Dawawin na shi wato Maulana, kamar yadda suke faɗa, Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi. Sannan da wannan littafin, wato shi na Shehu Ibrahim ne, Alfaidu Dafa min Ulumil Azwa, gashi na shi Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi. Sannan da wannan littafin Durratul Mas litta'arif bi Sheikh Ibrahim Inyas. Sannan da wannan littafin Miftahul Ilm fi ma lil Abdi min talab na shi Shehu Ibrahim Inyasi a Alkaulahi, kaga littafin. Sana ko wannan littafin At-Tawassul bidhikr al-Hakim wal Istighasatu bil Qur'an, shi ma na Shehu Ibrahim ne. Sannan akwai wannan littafin At-Ta'rifatur wato Ar-Raqiqa bi Akabiri Ahli Tariqa na shi Sheikhul Islam Sahibul Faidati Tijjaniya Sheikh Ibrahim Abdullah Inyas, shi ma wannan littafin. Sannan akwai Tanwirul Ashab bi Ulumil Basmalati wa Fatihatul Kitab, shi ma wannan na Muhammad bin Sheikh Abdullahi At-Tijjani, shi rubuta wannan littafin, wanda katabahu wa kharraja ahadithahu. To sannan akwai wannan littafin, wato Kanzul Auliya fi Tawassul bi A'zamil Asma'i, kaga littafin. Sannan da wannan littafin, wato Al-Mukhtaratu Tala'i fi Shatta al-Maqasid wal Matalib al-Jawami, wanda shi a Sheikh Ibrahima Al-Inyasi Alkaulahi ya rubuta. Sannan da wannan littafin Tanwirul Ahbab bi anna tarbiyata hiya wajhu sawab nashi. Sannan da kuma wannan littafin, wato Wujubus Suluk ala Shaykhin Murshid, wannan shi ma nashi ne. Sannan da wannan littafin Tahdhibun Nufus bi Dhuhur Faidati Siraj Shumus, duk za ku ga hotunan Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi a jiki. Sannan da wannan littafin a Tanwir Ashabul Fikir ila Haqiqatit Tasawuf Fadilatu Dhikr na shi Maulana Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi, da kuma wannan littafin diwani ne da ma'ana shi muna da shi. Wannan littattafan da ko gana nuna suna daga cikin littattafai, kamar yadda 'yan uwa muka yi bayani, kuɗaɗen da kuke aikowa ₦1,000 ko sama da haka idan wata ya ƙare. Duk irin wannan littattafan yanzu da zarar wani abu ya taso, ₦100,000, 200,000, muna buƙatar a sai littattafai, insha Allah akwai hanyar da ake siyan su. Haka dukkan wanda ya ba da gudunmawa, to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala isaka masa da alheri. To haka nan za a ba su, ba su da buƙatar ma sai an kwashe su daga nan. To a mun fara maganan ita Salatul Fati. Kun san ita Salatul Fati babba ce. Wannan ya sa ma ake ta ƙoƙarin muƙaranarta da Ƙur'ani, ita Salatul Fati. To Salatul Fati, malam ya ce walamma kana sanadu hadhihi salah, lokacin da ya zamanto sanadin wannan salati munqati'an, akwai inqita'i, yankake ne, lam tasihha nisbatuha, wato bai inganta ba jingina ta ila Aliyin, zuwa ga Ali. Wa min al-adillati ala butlaniha, daga cikin dalilan da ke nuna cewa ɓatacciya ce, butlanin nisbatiha ilayhi, jingina ta zuwa ga Sayyidina Ali, annahu lam yakun li ya'dila an salati al-ibrahimiyya, wannan salatin bai kasance ba a daidaita shi da salatul Ibrahimiyya allati allamaha Rasulullahi ashabahu ba'da ma sa'aluhu qa'ilina, bayan sahabban manzon Allah sun tambayi Annabi cewa inna Allah amarana an nusalli alayka, Allah ya tambaye mu, ya mana umarni mu maka salati, fa kaifa nusalli alayka, ya zami maka salati? Fa qala, sai ce qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. To abin da ya bani mamaki cikin wannan littafin At-Takfir Akhtaru Biɗa Tuhaddidu Salam wal Wahda Bainal Muslimin fi Nigeria na shi Sheikh Sharif Saleh, da ya zo a nan wajen a shafi na 83, sai ya kawo mahiyar Salatul Fati. Sai ce Salatul Fati fil asli hiya ihda siyaq as-salat ala nabi, ɗaya daga cikin sigogin salati ne almarwiya wanda aka rawaito an Sayyidina Ali radiyallahu anhu mawqufa alaihi, mawqufi ne, wa kana yu'allimuha, ya kasance yana sanar da ita li ashabi, wa qad Rawaha anhu adadun min al-huffaz, sai ce da yawa daga cikin huffaz sun ruwaito. Sai ce min bainihim al-Hafiz Ibn Kathir fi tafsiri qala hadha tahta al-unwan hadithun akar mawqufun. Kaga shi Ibnu Kasir da ya tashi sai ce hadithun akar mawqufun. Wa rawainahu min tariqi Sa'ad bin Mansur wa Yazid bin Harun wa Zaid bin al-Hubab, thalathatuhum an Nuh bin Qais haddathana Salamatul Kindi. To wannan shi Salamatul Kindi ɗin akan sa ne ake yin magana. Salamatul Kindi, Salamatul Kindi akan sa ne ake yin magana. Don haka yake faɗa, yake cewa a kamar yadda ya kawo a baya cewa Alƙadi Iyad ya kawo a cikin Ashifa tashi. To bari mu ji abin da ya bani mamaki. Shi Sheikh Sharif Saleh lokacin da ya zo kan wannan, sai ƙoƙarin shi wannan Salamatul Kindi ɗin sai ya tabbatar da cewa lalle wannan sanadin ya inganta zuwa ga Sayyidina Ali. Shine abin da yake ba da mamaki ƙwarar gasken gaske. Shi wannan Salamatul Kindi ɗin, idan muka tafi cikin littattafai kamar haka, Littafi na farko daga cikin littattafai, shi al-Imam Ibn Kasir da ya kawo ya faɗa maka ya ce mauqufi ne. Kenan mauqufi magana ce wacce bata kai zuwa ga Sayyidina Ali ba. Shi Salamatul Kindi shi abin ya shafa. Ya zo cikin littafin wato ash-Shari'a na Abubakar Muhammad bin Hussein bin Ali al-Ajurri al-Baghdadi, wanda ya rasu hijira 360, ya kawo hadisi na 420, wa haddasana Abubakar bin Abi Dawud, ya kawo isnadi ya ce ƙala Nuhu bin Qais at-Ta'i ko at-Tahi an Salamatal Kindi qala, sai ce kana Ali radiyallahu anhu yu'allimu an-nas as-salata. Sannan ya zo cikin littafin al-Ibana na Ibn Batta. Imam Ibn Batta ya rasu hijira 387, shi ma haka ya kawo mai lamba 1576, ya kawo isnadi akbarana Nuhu bin Qais qala haddathana Salamatul Kindi, sai ya kawo cewa kana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yu'allimu an-nas as-salata ala rasulillahi wa huwa ala al-minbar. Sannan ya zo cikin Tartibul Amali wanda na wannan malamin al-Murshid Billahi bin al-Hussein, wanda ake ce masa Ismail bin Yazid al-Husaini, ya kawo, wanda ya rasu hijira 499, ya kawo lamba ta 628. Haka shi ma ya kawo isnadi har zuwa ga haddasana Al-Qasim bin Al-Hasan bin Yazid Al-Hamdani qala haddasana Yazid bin Harun qala haddasana Nuh bin Qais qala haddasana Salamatul Kindi. Sannan ya zo cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Abul Hasan Nuruddin Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haythami, wanda ya rasu hijira 807, ya kawo shi babin da ke magana akan salati ga manzon Allah, shine hadisi na 17,306. Ya ce wa an Salamatul Kindi kala, yake cewa kana Aliyu radiyallahu anhu yu'allimu an-nasa salata ala nabiyillahi, yaqulu, yana cewa Allahumma dahi al-madhuwati wa bari al-masmukati wa jabbar al-qulubi ala fitratiha shiqiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahiyyatika ala Muhammadin abdika wa rasulika الخاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمؤين على الحق بالحق والدامج جيشات الأباطل، كما حمل فاطلع بأمرك لطاعتك، مستوفزا في مرضاتك بغير نكل عن قدم ولا وهن في أزم، دائيا لوحيك، حافظا لأهلك، ماضيا على نفاذ أمرك، حتى أروى قبسا لقابس به هديت القلوب بعد خواضان الفتن والإثم، بوضحات الأعلام ومنيرات الإسلام ونائرات الأحكام، فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين، وبأسك له نعمة ورسولك بالحق رحمة. اللهم افسح له مفسحا في أدلك وأجره وجزه مضاعفة الخير من فضلك، مهنآت غير مكدرات من فوض ثوابك المألول وجزيل عطائك المحلول. اللهم أعل على بناء الناس بناءهم، وأكرم مثواه لديك ونزوله، وأتم له نوره، وجزه من بآثك له مقبول الشهادة مرضي المقالة، ذا منطق وعدل وكلام فصل وحجة وبرهان عظيم. سيتي رواه الطبراني في الأوسط. الإمام الهيثمي da ya kawo cikin Majma'uz Zawa'id sai ya ce wa Salamatul Kindi riwayatuhu an Ali mursalatun wa baqiyatu rijalihi rijalun sahih. Sai ce idan Salamatul Kindi ya ruwaito, in ya ce daga Sayyidina Ali ne, to Ya ce ruwayarsa mursala ce. Haka Alhaithami ya faɗa, ya ce ruwayarsa mursala ce. To kaga yanzu idan irin su Alhaithami za su faɗi magana, da Al'allamatul Albani ne ya zo ya saba musu, cewa za su yi waye Albani da har irin waɗannan malaman za su yi magana shi kuma ya zo ya saba musu. Sannan ya zo cikin Jami'ul Ahadis wa yashtamilu ala Jam'il Jawami' lisiyudi, da kuma wal Jami'u al-Azhar wa Kunuz al-Haqa'iq lil Manawi, sannan da kuma al-Fathul Kabir na Imam an-Nabhani, wanda in rubuta shi shine Abdurrahman bin Abubakar Jalaluddin Suyudi. Al-Imam Suyudi shi ma haka yake cewa qala al-Haythami Salamatul Kindi riwayatuhu an Ali mursala wa baqiyatu rijalihi rijalun sahih. Sannan haka nan cikin littafin Jami'ut Tahsil fi Ahkamil Marasil na Salahuddin Abu Sa'id, wanda ya rasu hijira 600 761, da ya zo tarjama ta 274 cewa ya Salamatul Kindi an Ali radiyallahu anhu, sai ce kafiyatu salata ala nabi sallallahu alaihi wa sallama. Qala an-Nakhshabi, ya ce la yu'rafu sama'u Salama an Ali wal hadithu mursal, hadisin mursal ne. Sannan haka nan a cikin littafin Tuhfatu Tahsil fi dhikr ruwatil Marasil na Ahmad bin Abdurrahim bin al-Hasan al-Kirdi, wanda ya rasu hijira 826, shi ma da ya zo cewa Salamatul Kindi an Ali fi kafiyatu salati ala nabi, haka ya faɗa. Wancan na ce la na arifu sama salama an bin Ali salama an Ali wal hadith mursalin. Qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce mursal ne. Sannan haka nan idan muka tafi cikin littafin Silsilatul Ahadith da Ifa wal Mawdu'a wa Atharuha, wato as-Sayyi fil Umma, za mu ga cewa shi ma Al'allamatul Albani da ya kawo cewa Abu Abdurrahman haka ya kawo, da ya kawo wannan hadisin cewa akhrajahu Tabarani munkar fil Mu'jam al-Awsat, ya kawo nambobin, ya kawo nambobin, ya kawo ce hadisi ne munkari. Dan haka a ba shi kadai ba, hadda littafin Sharaful Mustafa na Abdulmalik bin Muhammad bin Ibrahim An-Naisaburi, wannan malamin ya rasu hijira 407, haka ya faɗa, ya ce jami'uhum min hadisi Salama Alkindi. Qala al-Hafiz al-Mizzi laysa bi ma'rufin wa lam yudrik Aliyan. To shi ma ya kawo wannan maganan cewa ba sananne ba ne, bai riski Sayyidina Ali ba. To amma sai ya ƙoƙarin kuma duk da haka sai ya tabbatar da cewa eh, lallai ya riski Sayyidina Ali saboda dalili, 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 dalili gashi. To sannan kuma haka ya zo a cikin littafin wato wannan mutumin, wato Mulla Aliyu Ƙari, a littafin da ya masharhi na Ashifa, shi ma haka ya kawo cewa wal hadithu mawqufun wa qad sahha sanaduhu. Yace hadisi mawqufi ne amma sanadin hadisin ya inganta, amma zuwa ga shi Salamatul Kindi, ba zuwa ga ainihin wato Sayyidina Ali ba. Sannan haka nan ya zo cikin littafin Almawahibul Ladunniya bil Minahil Al-Muhammadiyya na Ahmad bin Muhammad bin Abubakar bin Abdulmalik Al-Qastalani, wanda ya rasu hijira 923, ya ce wa ƙala shekuna Al-Hafiz Abul Hajjaj Al-Mizzi, ya ce Salamatul Kindi laysa bi ma'ruf wa lam yudrik Aliyan. To wannan shine, amma tare da haka yi ta ƙoƙarin sai ya kawo ya tabbatar da cewa wannan shine. Shi yasa malam a nan wajen ya ce wato walamma kana sanadu hadhihi sala munqati'a lam tasihha nisbatuha ila Ali. Jingina ta zuwa ga Sayyidina Ali abu ne da bai tabbata ba, bai tabbata ba. Kuma zaka ji suna ta faɗa mu cewa wai Salatul Fatih nan tana da alaka da Sayyidina Ali. To shine malam yake cewa ajma'a ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban manzon Allah sun yi ijma'i, wa tabi'una da tabi'ai, Wal a'immatul mujtahiduna, da a'imma mujtahidai, Abu Hanifa, Maliku, Shafi, Ahmadu dan Hanbali, wa man tabi'ahu, da waɗanda suka bi su bi ihsanin, da kyautatawa. Ala tafdil hadhihi salah, akan fifi ta wannan salati na Ibrahimiya, wal ityan biha, da zuwa da ita, fi salawatil mafruda, a cikin sallar farilla, wan nawafil, da nafilfili, wa ghairiha, da wani wannan. Wa idza sabata, idan ya tabbata cewa anna kalamallahi ta'ala, maganan Allah, afdalu min kalamil khalqi kullum, ya fi maganan halitta ga baki ɗaya. Fa kalamu sayyidil khalqi, to maganan shugaban halitta, fa kalamu sayyidul khalqi sayyidul kalami, to haka maganar shugaban halitta kuma haka ta zamanto ita ce shugaban maganganu. Wa min su'il fahami, yana daga cikin mummunan fahimta, wa su'ut taqdir, da kuma mummunan kaddarawa, an yaba hatal insanu, mutum ya ce yana bincike an salatin ta'adilu hadhihi sala, salatin da ya daidai da wannan salati. Fa kaifa bi salatin takunu afdala minha, ya kuma salatin da yafi wannan? Wa hiya min lafzi man utiya jawami'ul kalim, tana daga cikin lafazin wanda aka bashi jawami'ul kalim. Wa iktasara lahu al-kalamu iktisaran, aka takaita masa zance takaitawa. Wa huwa afsahu khalqillahi, shine mafi fasahar halittar Allah. Fa ahammu salatul fati ma'khudatun min kitabi shifa. Mala ya ce mafi muhimmanci ne salatul fati, wannan wasu daga cikin lafazan fa an kiranto shi daga littafin Shifa alladhi allafahu alqadi Iyad, wa huwa min ulama al-qarn al-khamis al-hijri, yana cikin malaman da suka rayu a ƙarni na biyar. To wajen abin da ya shafi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai inda shari'a ta yadda cewa tauƙifi ne, to dole a bar shi haka. Inda kuma shari'a ta bar shi a buɗe, to shikenan sai a bar shi a buɗe. In mun zo in na ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida, nakan ce was salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Wannan wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin din, la'akari da cewa wajen abin da ya shafi fara darasi, salati ga annabi ba salati ba ne tauƙifi cewa ga wanda aka ce dole shi za ka yi. Shi yasa a irin wannan yanayin kowane irin salati kai yayi. Amma dukkan inda shari'a ta riga ta ware ta ce idan an zo salati kaza za a yi, to wani bai isa ya canza ba. Za ku ga cewa ƙarshen tashahhud ana ma annabi salati, salatul Ibrahimiyya ake, wani ba zai zo ya canza ba. Sai yake ce wa qad rawa hadhihi salah amman qablahu, ya ruwaito wannan salatin wanda suke gaban shi. Fala budda an takuna min kalami tabi'ina aw man dunahum bi qalil, dole ya zamanto shi Salamatul Kindi kace yana cikin tabi'ai ko wanda ke ƙasa da su kaɗan. Fasnata ashara kalima, kalmomi guda 11 ko 12. Wa hiya Allahumma salli wa sallim Muhammadin al-Fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq bi ibdal nasirin makan al-mu'lin, ta hanyar canja kalmar nasir maimakon makamin nu'in. Wa amma al-hadi ila siratal mustaqim fa huwa min al-Qur'ani, wannan yana cikin Qur'ani. Qala Allah ta'ala fi surati Shura yukhatibu rasulahu. Wannan ruwan ya ra'ayi da shi, yukhatibu rasulahu, yana magana da annabinsa. Sai ce wa hadhihi arba'u kalimatun tudafu ila 12, wayannan kalmomi ne guda huɗu da zaka jingina zuwa ga kalmomi guda 12. Fa yasiru al-majmu' 16 kalima, sai zamanto kalmomi guda 16. Wa ma'ana salli mawjudun fi salati allati Rawaha Iyad, ma'anan salli yana cikin kalmomin da alqadi ya rawaito. Fa yasiru al-majmu' 17 kalima, sai zamanto kalma 17. Fala ya baqa illa thamani kalima, sai zamanto kalma guda takwas ne. Sayyiduna wa ala alihi, bal ala alihi ma'akudatun min as-salawati al-amma, wannan an ciranto ta daga salati ne ga mamme. Fala ya baqa illa sayyiduna wa haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim, wa hiya khamsu kalimatin. Amma dhalbu sayyidina fa ghayru mashru'un fi salati ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Li'anna sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar. To ga ruwa ya zo jama'a, kuma ruwan yana da ƙarfi, kuma ana nuna cewa dama lokaci yana hararar mu. Mutane su yi haƙuri, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.